Verification na Avacoin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi verification na Avacoin. Kamar dai yadda kuka sani, Avacoin mining ne da ake yin sa a Telegram wanda ake kiransa da sha yanzu magani yanzu. Domin Avacoin da zarar kana mining ɗinsa, muddin ka kai wani mataki, wato ka tara coin guda 400,000, za ka iya converting ɗinsa ya zama 1 gram na gold, wanda 1 gram na gold ya kai kimanin dala 67, wanda dala 67 idan aka canza ta ya kai kusan 100,000 a kuɗin Najeriya. Idan ba ku manta ba, na kawo muku bidiyo akan shi wannan mining na Avacoin. To a yanzu haka dai sun sake dawowa, domin a baya da sun ɗan tafi, yanzu kuma sun dawo, kuma suka dawo da sabon tsare-tsare. Saboda haka kafin mu shiga bayanin gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like, ka yi sharing domin wasu amfana. Kamar yadda aka sani, idan baka fara shi wannan mining ba, link ɗinsa yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Ka shigo kai tsaye zai kawo ka nan da kake ga Telegram, sai ka danna start, daga nan zai baka dama ka fara mining. Idan kuma kana yi, sakamakon sun daina yi ne ka tsaya, to yanzu sun dawo, sai a ci gaba da yi. Saboda haka yan tsare-tsaren da suka zo da shi, mu je ku gan su. Wato da farko idan kun danna start game kamar yadda aka saba, sai ku jira zai buɗe muku cikin shafin kamar yadda kuke gani. Wato nan shine cikinsa, wannan shine wajen da ake danna ake mining. To yanda za ku yi, akwai tsarin da suka fidda, wato na verification, wato dole sai kun yi verifying na account ɗin naku, sannan za ku samu damar da ko da kun tara za ku iya cire kuɗin ku kuma ku siyar da gold ɗin da kuka tara a cikin shi wannan mining. Saboda haka suka fito da tsarin da za ku yi verification, kowa dole sai ya yi, sabon user da old user da koma waye, dole sai ya verification. Yanda za ku yi, ku shiga profile ɗinku, daga ƙasa ne ku yi ganin profile. Bayan kun shiga, to a nan za ku ga wajen verification ɗin. Akwai verification status, akwai kuma wannan ga an rubuta non verification status, an rubuta non verification, wato ban yi verifying ba. To idan ina so sai in danna kai. Verifying ɗin guda biyu ne. Na farko akwai community ɗinsu da ku shiga domin ku yi join na community channel ɗinsu. Wato idan kun shigo nan wurin, kun gani already na yi. Kuna danna kan nan, zai kawo ku Telegram channel ɗinsu, sai ku yi join na Telegram ɗinsu. Kuna yin wannan, shikenan, za ku ga wannan yayi good. Sai na biyu shine za ku yi verification na email address, wato ga email nan, za ku zo nan ku sa email ɗinku, sai ku danna. Idan kun danna, sai email ɗin sai su tura muku code, sai ku zo ku sa. Idan kun yi haka kenan kun yi verifying, kowane waje zai yi good. Da zarar kun yi verify, to daga nan shikenan account ɗinku yayi ready, za ku iya komai da komai da ake so a yi a cikinsa. Da haka yanzu za ku sa email ɗin naku. Da zarar kun sa email, misali kamar haka, kun danna send, to za ku ga ya kawo muku wannan rubutu. Wato ba sa buƙatar ku sa Gmail ɗinku. Akwai, kun san email da aka fi amfani da shi, an fi amfani da Gmail, misali hausaclass@gmail.com. To ba sa buƙatar wannan Gmail ɗin, sai dai gashi nan su Yandex, su Yandex, su mail, su ga su nan dai, idan kun danna za ku gani. Saboda haka yanzu za mu je mu buɗe ɗaya daga cikinsu domin mu yi wannan verification ɗin da shi. Da haka mu koma. Yanzu da farko za mu buɗe wannan Yandex ɗin wanda suka nuna daga cikin waɗanda suka nuna. Za mu buɗe Yandex Mail. Wato sai ka zo Google Play Store ka yi searching Yandex Mail, gashi nan, sai ka yi open ɗinsa bayan ka yi downloading. Daga nan sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe maka ciki, zai kawo maka wannan, wato kana so ka add account, kawai ka yi cancel, saboda so kake ka buɗe sabon account kenan. Wato zai kawo maka nan, sai ka danna add account. Bayan ka danna add account, daga nan sai ka ɗan jira. Bayan ka jira, daga nan zai buɗe. So zai kama idan already kana da email a kansa nan ba ka zo. So amma ba ni da shi, sai ka danna create ID tunda sabo za a buɗe. Bayan ka danna create ID, daga nan zai kawo maka ka sa number wayarka. So sai ka shigar da number wayar da kake so ka yi register da ita a wajen. Daga nan sai ka danna next. Bayan ka danna next, sai ka ɗan jira kaɗan, za su turo maka da OTP a wannan layin. Da haka sai mu jira su su turo OTP. Da zarar sun turo OTP, to daga nan za su kawo mana wajen da za mu shigar da first name da last name ɗinmu, sai mu shigar. So ni kawai zan yi amfani da Hikima TV ne a matsayin first name and last name. So sai ku shigar kamar haka, daga nan sai ku danna next. Bayan kun danna next, daga nan zai kawo muku nan, sai ku yi I have wannan nan, ku yi tick nan, sai kuma ku danna accept. Daga nan sai ku jira, zai kawo muku waje na gaba kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai ku ɗan jira shi ya ɗan kammala wannan abin. To daga nan zai kawo muku wannan wajen, sai ku danna add a minute, sai ku danna. Bayan kun danna, to daga nan sai ku zaɓi sunan da kuke so email ɗin naku na Yandex ya kasance. Ni ina so ya kasance hikimatv@yandex.com. So ku kuma in sunan da kuke so duk za ku yi amfani da shi. Idan na ga dama zan iya canza wannan, ba dole sai wanda suka bani ba.
Sai in danna continue. Idan na danna continue, sai nan za su kawo sa strong password. Wato password ɗin ya kasance ka sanya akwai alphabet, capital letter da small letter, sannan akwai number, akwai character. Haka dai za ka haɗa shi, kuma kada ya kasance, kada ya wuce sama da guda takwas, daga shida zuwa takwas, kada ya yi ƙasa da guda takwas. So haka za ka sa. To sai ka shigar da password ɗin naka a nan. Don haka bari mu shigar da password ɗin. Yawwa, bayan ka shigar da password mai ƙarfi, daga nan sai ka danna done. Daga nan za ka jira za ta ɗan gama wannan loading ɗin. Daga nan za ta kawo maka haka, sai ka danna "It is perfect". Bayan ka danna haka, to daga nan za ta ƙara kawo maka nan, sai ka ɗan jira. So tana so ka yi updated. So idan kana so sai ka yi, misali idan kana so ta ma saving akan Gmail da kake amfani da shi. So daga nan sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, za ta kawo maka wannan wuri. To sai ka ɗan jira ɗan kaɗan ta ɗan gama wannan preparing inbox ɗin. Wato sai mu jira, daga nan ta gama sai ka danna get start. Wato bayan ka danna get start, daga nan sai ka danna allow domin ka bata dama ta yi amfani da network, ko in ce da access na wayarka. So yanzu haka ka buɗe wannan Gmail ɗin. Yanzu idan muka danna wannan wuri, za mu ga ga sunan Gmail ɗin namu, hikimatv@yandex.ru. So shi ne sunan Gmail ɗin namu. Saboda haka yanzu za mu koma cikin Avacoin domin mu je mu yi verification da wannan irin wannan email ɗin da suka faɗa. Da haka yanzu idan muka shigo Avacoin ɗinmu, sai mu shiga nan profile, gashi nan. Idan muka shiga profile, sai mu shiga no verification, sai mu danna. To zai kawo mu nan, sai mu shigar da email ɗin da muke so, ko in ce email ɗin da muka buɗe. Ba sa buƙatar Gmail, na gaya muku, sai dai ku yi amfani da email ɗin da suka jero a wannan wajen, tunda suna jero da email misali. To sai ku shigar da email ɗin naku kamar yadda kuka buɗe, wato hikima tv yandex, ko haka ne, @yandex.ru. Ok, ru. Bayan kun shigar, daga nan kawai sai ku danna inda aka rubuta send code ɗin nan, wato nan wurin, sai ku danna send code. To daga nan kun ga gashi success, saboda code ɗin, wato wannan email ɗin shi suke irinsa suke buƙata, yana daga cikin wanda suke buƙata. Gashi za su tura code ɗin a cikin wannan sakankunan. Saboda haka sai mu koma cikin Yandex ɗin namu domin mu karɓi wannan saƙo da suka turo mana. Da haka za mu iya refresh tunda inbox ɗin muke domin mu gani idan sun turo. Yawwa, gashi nan kun ga Avacoin verification code. Sai mu zo sai mu yi copy ɗinsa kamar yadda kuke gani. Idan muka yi copy ɗinsa, sai mu dawo cikin nan wurin. Idan muka dawo nan, sai mu yi pasting ɗinsa kamar dai haka. To bayan mun yi pasting, daga nan sai mu danna inda aka rubuta check, wato nan, sai mu danna. Da haka gashi nan tana yin checking, sai mu jira ta kammala. Yawwa, so idan kun lura, code ɗin lokacin space ya wuce, shi yasa yanzu da na sa bai yi ba. Saboda haka kar ka damu idan ya ma haka, sai ka danna inda aka rubuta send ɗin, za su ƙara tura ma wani. Amma sun sa server error, za ka iya back sai ka sake dawowa. So misali sai ka koma da baya, sai ka zo ka sake dawowa, saboda kada a cikin wannan sakan 30 ɗin suke so ka yi. Yawwa, so yanzu kun ga ma ya riga da ya yi, duk da na sa code na yi, amma kuma gashi da na yi back zan sake yi, sai kuma ya nuna verification ɗin ya yiwu. Gashi nan an sa level 1 verification, kuma nan gashi alamar wannan good ɗin ta hau. To yanzu wannan na yi verification na shi wannan Avacoin ɗin. Yanzu haka ina da coin da yawa wanda in tara, ina da coin da yawa, zan iya converting ɗinsu su zama gold, wanda na nuna muku tun a baya yanda ake wannan abubuwan, duk na nuna muku ga waɗanda suka tattara shi. To yanzu dai wannan abu da ya fi muhimmanci ne verification ɗin. Saboda haka duk wanda ya san yana wannan mining na Avacoin, to ya yi ƙoƙari ya yi wannan verification ɗin, domin shi ne abu mafi muhimmanci. Dole sai ka yi za ka samu access da yin sauran abubuwa a cikinsa, kamar siyar da gold, kamar idan ka tara ka cire kuɗinka da sauransu. So saboda haka duk wanda bai verification nan ba, gashi yanzu yanda muka nuna, kun ga dai waje ya yi verification. To a yi ƙoƙari a je a yi verification nan domin a samu damar da za a ci gaba da amfani da shi wannan, wato mining na Avacoin, wanda ake masa laƙabi da sha yanzu magani yanzu. Da haka ga waɗanda ba su yi rijista ba, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan. A danna link ɗin, da an danna zai kawo ku Telegram, sai ku shiga Telegram ku fara mining. Kuma da zarar kun tara kuɗinku ya kai guda 400,000, za ku iya cire kuɗinku a matsayin dala 60, wanda ta kai kimanin 100,000 da wani abun a kuɗin Najeriya. Allah ya ba da sa'a. Kada a manta a sharing domin su amfana.